Shi suka sani. Da shi ne mutane suka sani ba ta fim ba. Sai daga baya kuma sai ake kira da aiki. To duka ni ina so duk abin da ya zo yin shi nake.
Tun da haka ne, ke mawaƙiya ce tun da dai kin ce an fi sanin ki a waƙa?
Gaskiya ni ba mawaƙiya ba ce.
Saboda na ga akwai wasu tambayoyin da wasu suka yi a social media, sun ce ya ce yana so ya sani waƙoƙin da kike hawa ke kike rubuta da kanki ko rubuta miki ake yi kina rerawa.
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda ake hira da Momee Gombe take zayyana batutuwa da kuma zantuka a game da yadda waɗansu suka ɗauke ta kamar mawaƙiya, duba da yanayin yadda take hawa waƙoƙin mutane. Inda ta bayyana cewa ita fa asalinta ma ba mawaƙiya ba ce, acting na fim take yi. To amma bari in kunna muku cikakken hirar nata ku ji daga bakinta. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ji daɗi kuma mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da kuma na arewacin Najeriya baki ɗaya.
Ce yana so ya sani waƙoƙin da kike hawa ke kike rubuta da kanki ko rubuta miki ake yi kina rerawa.
Gaskiya akasari idan dai zan yi waƙa ni ɗaya ba namiji, to ni nake kiran mawaƙin sai in ce mishi ga yadda nake son waƙan ya kasance, shi kuma sai ya yi waƙan, in ya yi waƙan sai ya kira mawaƙiyar sai ta zo ta ɗora. In ta ɗora ni kuma sun gama sai su tura min.
Ya maganar soyayya ki da Hamisu Breaker? Mutane da dama sun sani, suna faɗa, sun ce kin yi gwagwarmaya akan soyayyar ku. A ina soyayyar ta kwana?
Tunanin mutane ne haka, Hadiza. Kawai mutane idan sun ga kana mu'amala da mutum sai su ɗauka soyayya ce. Amma maganar gaskiya ni ban taɓa soyayya da shi ba. Kawai dai abokin business ɗina ne, sannan muna da fahimta tsakaninmu, amma maganar soyayya babu ita.
To jama'a, kun dai ji ta ce ba su taɓa soyayya da Hamisu Breaker ba. Saboda haka ga amsar ku. Kafin ki shiga harkar fim, akwai jarumai da kika kalla kika ce ga jaruman da take burge ni kuma ina so in zama kamar ita?
Eh, da gaske ne. Duk wanda ya san ni ya san cewa ina son Fati Washa. Kowa ya san wannan. Ita ce jarumata har gobe kuma.
To masha. Jarumata ita ce Fatima Washa. So shi kenan, tun da kin ce Fatima Washa ce. Shi kina gani kamar acting ɗinki irin nata kike yi ko kin zo da naki salon?
Kwata-kwata ba irin nata nake yi ba. Ni dai kawai tana burge ni, amma in dai acting zan koya sai dai in koyi naki. Gaskiya ne, saboda ni like irin in kina magana a fim kina waye sai in ga dai yana burge ni wallahi. In dai magana zan koya ko acting ko wani abu.
Magana script ne su suke rubutawa.
Eh, amma dai ke kike yi.
Na gode sosai. To jama'a, kada ku matsa, ku tsaya da Momee Gombe. Kafin ki shiga fim, kin faɗa wace ce kika kalla. Yanzu kuma mu je ɓangaren maza. Wane ne a aktoci da kika fi so a da kafin ki shiga?
Marigayi Ahmad S. Shine the best jarumin da ni nake so, yana burge ni a fina-finai sosai.
To a yanzu fa?
A yanzu kowa yana burge ni.
Wani actor ne idan aka haɗa ki da shi kike jin daɗin aiki da shi?
Ramadan Booth.
To maganan kenan ta zo. Akwai tambayan da aka yi min.
To.
Ce in tambaye ki. Ramadan Booth sunan shi Lamir a fim ɗin Alaƙa, a series ɗin Alaƙa. An ce soyayyar da kuke yi a cikin wannan labarin da gaske ne ko kuma na fim ne kawai?
Wallahi ba mu taɓa soyayya da shi ba, Anty Hadiza. Kawai fim.
Menene alaƙar ki da Auta Waziri?
Abokin aiki na ne. Shi ne kaɗai alaƙa na da shi.
Kawai?
Kawai.
To shikenan. Ta ba da amsa. Ta ce abokin aikinta ne. Gaske ne? In ba da gaske ba, ka biyo ni ka faɗa min gaskiya. To jama'a, yanzu za mu je game. Mun zo ƙarshen episode ɗinmu, tattaunawan da muke yi da Momee Gombe. A duk sanda za mu gama muna ba wa mutane dama, muna ba su sunayen mutum biyu inda za su zaɓi mutum ɗaya a cikinsu.
Ta.
Kin shirya?
Ina ji, Anty Hadiza.
Usman Ma'azu ko Abdul Amart?
Inna lillahi wa inna. Kai, wayo Allah na. Anty Hadiza.
Na'am.
Dukan su ai abu ɗaya ne.
A'a, ba abu ɗaya ba ne ba, sai kin zaɓi mutum ɗaya.
Kai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo Allah.
Eh, mu je dai.
Usman Mu'azu Abdulhamad.
A'a, mutum ɗaya. Mutum ɗaya za ki zaɓa. Jama'a, mutum ɗaya za ta zaɓa ko? Ta. Je.
Usman Mu'azu.
Usman Ma'azu. Faɗa mun abu uku akan Usman Ma'azu da kika sani.
To. Na farko dai mutumin kirki ne. Na biyu kuma mutum ne wanda idan kai ba daidai ba zai iya kiran ka ya gaya maka ko da ba za ka ji daɗi ba. Na uku kuma shine, na uku kuma abin da zan iya cewa shine yana da son ibada.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ita Momee Gombe take yi. Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da wannan zantuttuka da take yi, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na arewacin Najeriya da ma na Kannywood baki ɗaya.